Tinubu ya ce nasarar da ya samu a kotu ta ƙara masa ƙwarin gwiwar yi wa 'yan Najeriya aiki. Rasha ta yi atisayen harba makamin nukiliya. Atiku ya bayyana hukuncin Kotun Ƙoli a matsayin abin takaici. Motocin agaji 12 sun tsallaka zuwa Gaza a ranar Alhamis. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar an dakatar da ɗan wasan Newcastle Tonali na tsawon wata 10.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba da hukuncin da Kotun Ƙoli wanda ya tabbatar da nasarar da ya samu a zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu. Kotun Ƙolin a hukuncin da ta yanke ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da takwaransa na LP Peter Obi suka shigar. A wata sanarwa da ya fitar jim kaɗan bayan hukuncin rukunin alƙalan kotun bakwai, Shugaba Tinubu ya bayyana jin daɗinsa da matsayar kotun ƙolin a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John I. Okoro, kuma ya yi maraba da hukuncin. Tinubu ya kuma yaba wa kotun bisa nuna rashin son kai da kuma sadaukarwar da ta nuna wajen tabbatar da bin doka da oda. Wannan hukunci, a cewar Shugaba Tinubu, ya tabbatar da hukunce-hukuncen zaɓe na Najeriya da kuma tsarin mulkin dimokuraɗiyya, wanda ya ba da gudunmawa ga martabar al'ummar ƙasar. Ya ƙara jaddada aniyarsa ta yi wa ɗaukacin 'yan Najeriya hidima ba tare da la'akari da ɓangaren siyasa ko ƙabilanci ko kuma addini ba. Tinubu ya kuma yi kira ga ɗaukacin 'yan Najeriya da su haɗa kai domin gina ƙasa mai ƙarfi da wadata. Ƙasar Rasha ta gudanar da atisayen soji domin tabbatar da cewa tana cikin shirin iya kai gagarumin farmakin nukiliya, a cewar ministan tsaron ƙasar Sergei Shoigu. Atisayen ya haɗa da martani kan harin makaman nukiliya daga maƙiya, inji ministan. Kafar talabijin ta ƙasar ta nuno ministan yana yi wa Shugaba Putin bayani kan atisayen. Lamarin ya zo ne daidai lokacin da Majalisar Dokokin ƙasar Rasha ta goyi bayan janyewar da ƙasar ta yi daga yarjejeniyar ƙasa da ƙasa kan haramta gwajin makaman nukiliya. Rasha da Amurka sukan yi atisayen gwajin makamin nukiliya akai-akai, inda Rasha ta saba yin nata ƙarshen watan Oktoba. Sanarwar da Kremlin ta fitar ta ce atisayen na baya-bayan nan sun haɗa da harba nau'ukan daban-daban na muggan makamai masu linzami, wanda suka haɗa da makami mai linzami da ake iya amfani da shi wajen kai hari tsakanin nahiyoyi da makami mai linzami da aka harba daga wani jirgin ruwa mai ƙarfin nukiliya. To a nan kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ta ce hukuncin kotun ƙoli akan ƙorafin da ta shigar tare da ɗan takararta Atiku Abubakar akan nasarar zaɓen Shugaba Bola Ahmed Tinubu babban abin tayar da hankali ne. Kotun dai ta yanke hukuncin ne da ya tabbatar da nasarar zaɓen Tinubu a zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairun da ya gabata. PDP ta ce ita da mafi yawan al'ummar Najeriya sun kaɗu kuma sun ji takaici tare da nuna damuwa akan Tunanin Kotun Ƙolin, wanda jam'iyyar adawar ta ce ta yi imani ya saɓa da tanade-tanaden tsarin mulkin Najeriya da kundin dokokin zaɓen ƙasar. Sanarwar da sakataren yaɗa labaran PDP na ƙasa, Honorable Debo Ologunagba, ya fitar, babbar jam'iyyar adawar ta jaddada cewa wani abin takaici ne a ce Kotun Ƙoli ta gaza ɗabbaƙa tanade-tanaden doka. Ta ce da gaske 'yan Najeriya sun yi tsammanin Kotun Ƙolin za ta tabbatar kuma ta kare tanade-tanaden tsarin mulkin 1999 waɗanda suka fayyace ƙarara batun cancantar ɗan takara da sharaɗi mafi ƙaranci da ake buƙatar cikawa kafin a ayyana mutum a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya. PDP dai ta ci gaba da zargin jam'iyyar APC mai mulki da tafka almundahana da jirkita sakamakon zaɓe. Ƙungiyar bayar da agaji ta Red Crescent ta ce motocin ɗaukar kayan agaji 12 sun tsallaka zuwa Gaza daga Masar ta kan iyakar Rafah a yau Alhamis. Motocin sun kai ruwa da abinci da magunguna zuwa Gaza, amma babu man fetur wanda Isra'ila ta hana ƙungiyoyin agaji shiga da shi. Ƙungiyar ta ce an bayar da izinin shigar da manyan motocin agaji 74 zuwa zirin Gaza tun daga ranar 21 ga watan Oktoba. A farkon makon nan ne dai daraktan hukumar kai agaji ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Thomas White, ya shaidawa BBC cewa kafin ɓarkewar rikici na baya-bayan nan, sama da manyan motoci 450 ne za su riƙa shiga da kaya zuwa Gaza a kowace rana. To a fagen wasanni kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Italiya FIGC ta dakatar da ɗan wasan tsakiyar Newcastle da Italiya Sandro Tonali na tsawon wata 10 saboda saɓa ƙa'idojin caca. Ɗan wasan mai shekaru 23 ba zai sake buga wasa ba har sai watan Agustan baɗi, kuma ba zai buga gasar Euro 2024 ba a bazara mai zuwa ba, idan har Italiya ta samu cancantar zuwa gasar. Tonali ya koma Newcastle ne daga AC Milan a watan Yuli kan fam miliyan 55. A farkon wannan watan aka dakatar da ɗan wasan tsakiya na Juventus Nicolo Fagioli na tsawon wata 7 tare da cin sa tarar Euro 12,500 saboda laifin keta dokokin caca. An tilastawa Tonali da ɗan wasan tsakiya Nicolo Zaniolo, wanda ke zaman aro a Aston Villa daga Galatasaray, barin sansanin atisayen Italiya a ranar 12 ga watan Oktoba bayan da masu gabatar da ƙara na Italiya suka shaida musu cewa suna da hannu a binciken da ake gudanarwa kan harkokin caca. Tonali ya buga wasanni 12 a ƙarƙashin koci Eddie Howe tun lokacin da ya zama ɗan wasa mafi tsada na biyu da Newcastle ta taɓa siya. To duka-duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kwana lafiya.